Ganin munasaba ta zo da zan ba ku labarin mafarkina da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, ko a mafarki, in kai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, natsuwa zaka samu. Wallahi alazim, tun daga lokacin da na yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba lokacin da zan tuna da mafarkin sai na ji duk duniya ba abin da ya dame ni. Na biyu, duk lokacin da na tuno da mafarkin, da na kalli sama sai na gabata da haske saboda ganin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a mafarki kenan, ina ga wanda suka gan shi a yanan bayanan. Na kwanta bacci ranar Asabar, bana mantawa, da safe, irin baccin asuban nan, baccin bayan asuba, na mafarki ina tafiya, sai ga wasu mutum kamar mutum 15 ko 14. Ina kallon su sai na fahimci waɗannan mutanen ba irin mutanen wannan zamanin ba ne. Ta yaya na gane haka? Ta siffar irin kayansu da tsawonsu, suna da tsawo. Har sai nake cewa, a waɗannan mutanen wasu irin mutane ne? Gani ni a zamaninmu nake rayuwa, kuma su sun sha bamban da sauran mutane. Ina kallon su ina mamakin waɗannan wasu mutane ne. Sai suka ce, kai dai ci gaba da tafiya. Su 14 ko su 15, ci gaba da tafiya kawai, kar ka tsaya. Ba na mantawa, ina na fara tafiya sai ina ƙara waigansu, ina kallon irin siffansu da irin kayan da suka sa. Ina ci gaba da tafiya sai na ga na iso wani garu ko wata katanga kenan wacce aka kewaye, amma gate ɗin a buɗe, da kuma bishiyoyin dabino sun ɗan firfito. Ina kallon su haka. Ina isowa wajen sai na fahimci cewa waɗancan bayin Allah 14 ko 15 ɗin da na gani suna gadin wannan wajen ne, ko kuma suna gadin hanyar da za ta kawo ka zuwa nan, saboda ba kusa da wajen suke ba. To a daidai lokacin sai na fahimci waɗannan sahabban manzan Allah ne waɗanda suke tsaye nan, su 14 ko 15. Sai na sauri sai na kutsa cikin ginin, ban san meye ba a gini. Ina kutsawa sai na hango wani tanti. Wanda na fara hangowa sai na hango manzon Allah sallallahu, amma kuma ya juya baya, ba fuskan shi na gani ba, amma ta bayan na gane shi ne. Sai na ga ashe ya juya ne yana kallon sahabbai, su sun yi sahu, yana ce musu istawu i'tadilu. So kaga ai dole ya kalle su, su kuma na hango su, shi kuma ya juya baya. Sai na ce, ah, gashi za a yi sallah azhar ko la'asar. Sai na sauri na kutsa. Ina tunawa sai na ce, kai, alhamdulillah da ina da alwala, shiga da alwalar ka kenan. Sai na kutsa na shiga. Ina shiga na bi sahu. Da aka sallama sallah, ana zaune ana an sallame, sai manzo Allah sallallahu ya juyo ya kalli sahabbai. To a lokacin ne na ga duniya, duniyar kyau, duniyar ɗaukaka, duniyar haiba, duniyar jalala da duk abin da za ka iya tunowa. Wallahi abin da manzo Allah sallallahu ya waigo ya dan dukar da kai haka, abu na farko dai tukuna kafin jikin shi, eriyan da yake sai aka yi kamar wani gajimari ko wani abu ya zo irin ya cika wajen. Gashi a daidai inda yake zaune, amma ga wata haiba ta zo ta cika wajen. Kana ganin ta kamar wata inuwa haka ta cika wajen, kamar mita 3 mita 3 tsakaninsa, mita 3 sama. Kawai haiba ce da cika ido da cika fuska da kwarjini. Ina kallon shi sai na ce, oh, wace irin halitta ce wannan? Abu na farko da na fara gani, gemunsa, gemu cikakke, gemu mai kyalli, gemu, wallahi al'azim, gemu ma abin kallo ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai na kalli goshinsa, goshin ma wani iri. Ba mu da lokaci ballantana mai ta bayani, ka koma a Shama'ilul Muhammadiyya. Tsakani da Allah, dukkan siffofin da na gani yadda suka zo a cikin irin waɗannan littattafan ne wanda suke hikaito siffofin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fuskarsa duniyar kyau, ba na mantawa ina kallon fuskar sai nake cewa a raina, ashe wata ba wani kyau yake da shi ba. Wallahi abin hasken haske ne wanda yana haska mai kallo, amma kuma bai da x-ray, bai da rays kai, bai kashe ido, bai kashe ido, amma kuma ga haske. To wuyan manzan Allah sallallahu kuma wata duniya ce ta kyau. Ga hancinsa da girarsa, duka waɗannan abubuwan nan. A taƙaice manzan Allah sallallahu sai ya fara tasbihi, yana yin haka haka. So sai na lura da tsakanin yatsunsa wani haske, saboda hasken, tsananin haske, kai ka ce Kamar ruwa ne zai ɗigo ta tsakanin yatsun, amma kuma ba ruwa bane, amma kuma ga haske. Ina mamakin me a tsakanin yatsun nan. Yana tasbihi, yana tasbihi. Can ana cikin tasbihi sai na ga wani bawan Allah ya tashi, dogo, siriri, da hanci, idanuwansa sun ɗan shige haka. Sai na ce, ka waye shi ko wannan wanda zai iya tashi kowa yana zaune? Sai na ga ashe Sayyidina Abubakar. Na gan shi da gyautan shi da komai, ga shi Sayyidina Abubakar. Sai na ce, a wala ajab, ai babu wala garwa, ba mamaki. Ashe Sayyidina Abubakar ya fahimci cewa manzo Allah sallallahu yana so ya faɗa masa wata magana ne. Sai a mafarkin na fahimci Abubakar radiyallahu anhu ya fahimci wani abin da duk sauran sahabbai ba wanda ya fahimta. Sai ya je kusa da shi. So da ya je kusa da shi, sai manzo Allah sallallahu kamar ya dan faɗa masa wani abu, ya matsa kusa da shi. So a daidai wannan lokacin, mafarkin na da tsawo, ina takaitawa ne. A daidai wannan lokacin sai na kalli, sai na fara tunanin cewa wannan kyakkyawar halitta da wannan sifofin da na gani, gaskiya ya kamata in ɗauki hotonta domin in nuna ma mutanen duniya. Sai na ce, to ya zan ɗauki hoton? Sai na fara taɓa aljihuna in ji ko ina da waya. Sai na ji eh, tabbas ina da waya. Sai na ce, amma kafin in ciro wayan in ɗauka, bari in kalli sauransa waɗanda suke majalisin nan, akwai mai ɗauka manzala sassanan da waya? Sai na waiga, sai na ga waɗanda suke wajen kamar mutum 50 ko 60. Sai na hango Abu Musa Al'ashari. Shi sai da na waiga, sai na ga ba wanda ya ɗauko waya. Sai na kuma ya dukar da kai. In za su kalli manzan Allah sallallahu sai sun ɗan yi haka, sai su ƙara dukar da kai, wajen yayi tsit. Wallahi abin ba ka jin la tasma'u illa hamsa, ba komai, tsit yake wajen. Banda tashin da Abubakar yayi, ba a jin komai. Shi kanshi sai na Abubakar, ina tuno yadda ya yi tafiya ya zo wajen manzo Allah sallallahu, tafiyar daban ce wajen natsuwa. To sai kamar Abu Musa al-Ashari da na shi kaɗai na hango ya bayyana mu wanda na iya tunawa daga baya, sai kamar irin ba magana yin mutum da ba wanda yake magana, irin kamar ya ce mun ci gaba da kallo kawai. Sai ni ma sai na ce ci gaba da kallo, sai na ci gaba da kallo. To sai a mafarkin sai na ce ma kaina, to abin da ya fi yanzu bari in ci gaba da kallo na ba mutane labari. To sai na ci gaba da kallon, sai na farka. To wannan shine dalilin da yasa har na ba da labarin. Ba don haka ba da sai kai shi, tunda a mafarkin na ce zan ba da labarin, to kaga sai in ba da labarin. Abin da yasa na ba da wannan kissa ta wannan mafarkin shine natsuwar da kake ji ko ka ji kawai ta sanadiyar kayi mafarki da manzon Allah sassan. Jin daɗi da natsuwar da kai mai sauraro kake ji idan ana magana akan manzon Allah sassan, to wannan a mafarki kenan. To ina ga jaharatan, sai da ya kai garin Madina, haskensa sai da ya disashe bayan wafatin manzon Allah sassan. Kuma lokacin da na yi wannan mafarki ne na ƙara tabbatar da cewa eh, ashe hasken yana disashewa, tunda har yanzu in na kalli sama bana ganin wannan hasken. To irin wannan halitta, irin wannan waɗannan siffofi, a ce kana zaune wani ya zo ya taɓa maka wannan martaba, ya taɓa maka wannan darajar, ai sai inda ƙarfinka ya kare. Ba ka da wani abin da ka mallaka a bayan ƙasa wanda yake da wata ƙima, yake da wata daraja, in har za ka ga an taɓa darajar manzo Allah sallallahu kuma kai shiru. Wannan shine babban abin da ka gada. Kuma taɓa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ruguza addinin ka ne da nuna cewa lasta ala shay, saboda qimmatu haramik kenan, ƙarshen abin da ka mallaka, ma'ana ƙarshen abin da kake da shi kenan. Nafsil fida'u liman akhlaquhu durar, la shamsu tushbihuha yawman wala al-qamaru. يا من علت نسب النساب، يا من علت نسب النساب نسبته، ومن يدانيه والأجداد هم مضر. يا من شمائله مسك روائحها حتى تنافس في إشمامها زهر. فاللين شيمته والجود ديدنه والصفح مألفه للعن والضجر. أسقى الورى هبة أوفاه موعدة أبهاهم منظرا يجلى به البصر. صحراء إسمت لم تنكر نبوته والطير والصخر والسرداح والشجر. ما ضره رجل في رسمه كذبا شلت يمينك يا رسام يا عقر. أين الفطيمة سلها شأن والدها في الرأف والعطف والإحسان يا هدر. هذا الحسين ويلهو فوق منكبه في سجلة ورسول الله ينتظر. ظل الصحاب سجودا بعدما قضي سال الصحابة يا مختار ما الخبر؟ قال المحبة يا أصحاب مشرفة لا لا أقاخر ما لم يسقه الوطر، يقبل الورد والأصحاب يكرمهم، كم قد قضى الدين والأحوال تعتسر، وإن أردت مزيدا من شمائله أرئ السماء لما فاحت به السير. Har zuwa ƙarshe. Wannan wani juzu'i ne na wata kasida tawa wata a cikinta na ambaci wani ɓangare daga cikin sirar manzon Allah sallallahu da nuna cewa taɓa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam taɓa al'ummar musulmi ne gaba ɗaya da kuma tsokalar hancin musulmai.